Mutane kuna ta faɗa wai ba za mu je gurin zaman makokin babanmu ba, me za mu je mu yi a gurin zaman makokin? Ku ƴan uwan shi da kuke ta faɗa, da ya tafi akwai wanda ya taɓa ɗauko kwanon hatsi ya kawo mana ko masara mu ci? Babu wanda ya taɓa kawo mana. Da aka ɗauke mu aka kai mu gurin babata, in na yi fitsari da safe ta zo ta tattaka ni, ban isa na yi bacci ko kaɗan ba. Ta tattaka ni da ina ƙarama, wani irin sata ne ban yi ba dan na ƙoshi, wani irin sata ne, wani irin sata ne dan na ci na ƙoshi, amma babu komai, rayuwa ce. Wannan da kuke kallo ƙanwar mamata ce, ita ta ɗauko ni a gurinta.
Assalamu alaikum. Mamanmu ta tafi, an zo an kore mu a gidan haya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma na ba za mu taɓa yafe mishi ba. Da ya je shi zai gama da Allah. Ya je shi zai gama da Allah. Yan uwanmu da suke cewa ba za mu je gurin makokin, ba za mu je gurin zaman makokin shi ba. Su zo su ja mu su kai mu in sun masu, ba za mu je kuma ba za mu yafe mishi ba, kuma mamanmu ta yafe mishi, ba za mu yafe mishi ba. Ya je shi zai gama da Allah.
Ba a cewa shegu, Ummul Khair, da aka zo neman auren ki ba a cewa shegiya?
An faɗa.
Ba a cewa shegiya ce ke? Ba ku da uba? Ba a taɓa miki gori ba?
So nawa aka yi mana gori?
To me za ku yi da shi?
Wallahi.
Mutumin da kuke shekara baki fi shekara nawa ya barki ba, ke 6, ke jinjira, banda wannan ke kina karama da baki fi shekara 6 ba ke babbar, mutumin da bai taimake ku ba kuna ƙanana, sai da kuka kai yanzu kin kai shekara 18 a duniya, sannan me zaki da taimakon sa ma ko yana da rai?
Ba abin da zan yi, shi mutuwan shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To shikenan, da ya mutu ma bari ku jin gaya muku, ba dan ana faɗa dan a tozarta shi ba ne, darasi ne ga masu kirin halin shi. Wa'annan jini na ne, ƴan uwana ne, mamansu ƴaƴan umomi muke da ita, da kakanninmu uwa ɗaya, kakanninmu maza ɗaya mace ɗaya. To ba abin da ya bambanta ni da ƴaƴan ciki na wa'annan a zamancin ƴaƴana nan, ni na hana su zuwa gurin makoki. Ke kuma Zainabu sai na ci mai cin uwarki. Ya mutu dattin sigari, mun samu labari sai da ya ɓata likkafani. Tabbas mun samu labari dattin sigari ba sai da ya ɓata likkafanin shi, yayi mutuwar shi ta walakanci ta karnuka. Ya je shi za su gama da Allah, yarsa ce ta faɗa ba ni ba, babu wanda zai yafe masa. Wallahi antin na ma ban isa in sata ta yafe mishi ba. Ni ma jarrabawa ta same ni kirin wannan, yara na uku mata ni nake ciyar da su, amma ni alhamdulillah na rantse da girman Allah miliyan 7 ma in ta daure ni Allah ya tsine mu, ba za ta daure ni ba. Ni ina da shi, Allah ya rufa min asiri, alhamdulillah. Yaran nan ba abin da suka nema suka rasa, kuma wallahi ba zan sha wahala ba har nan mutu. Su ma wahala ta ƙare, ai babban wahala ta ƙare tun da dai ya mutu, yanzu sai dai a ce ku marayu ne. Ba kwa farin ciki da haka?
Wallahi ina farin ciki, shi mutuwan shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To ya je za su gama da Allah, kar ku taɓa yafe mishi wallahi, ko sallah yayi ba za ku mai addu'a ba. Masu kirin halin shi kuma da suke cewa uba uba ne, ku je ku ai a rayuwa na rantse da Allah Ba uba ba ne.
Ai ba uba ba ne. Ai ya san ci da shan ƴaƴan shi, shi kuma bai san ci da shan ba.
Bai taɓa kira ba ya ce Kuma yana da rai, kuma yanzu an samu labarin ma garin da ya je din yayi aure ko dadiro ko aure, har yana da yara a can, yara guda uku.
Bai taɓa kira ba.
Matar yanzu ita ma yanzu ta shiga bone, ai ta shiga bone yanzu tun da ya riga da ya mutu. Ƴan uwan shi kuma ba taimaka mata za su yi ba, ba tallafa mata za su yi ba. Na rantse muku da girman ubangijin da ya halicce ni, ƴan uwan yaran nan idan kuka matsa, idan ban zo na kawo muku ma'aikata a gurin zaman makokin an kwashe ba, Allah ya tsine mu. Kuma maza ku ci gaba da yi sai ƴaƴanku sun fara zana gawaken ku, zana ku za a yi wallahi da an kawo gawan garin nan in ba mu fenta ba Allah ya tsine mun, zana gawan zami sai dai a samu a bakin duniya.
Ba wai dan ya ci dan bai ciyar da ni ba ne, da ai da daɗi da wuya na rayu. Ni abin da yake ɓata min rai, ko mun tsaya da samari ba wai saurayi ba ko mutunci haka, sai anguwa ana ƙananan magana a ce shegu ne mu. Damuwa na ba wai dan ya ciyar da mu ba ne, ai da daɗi da wuya mun rayu. Ni yanzu abin da yake damuna ya zo shi da to ɗaya ne a kalle shi a ce shi ne ubana. Ko haka mun tsaya da wani muna ɗan mutunci sai ana ƙananan magana a anguwa a ce ai mu shegu ne. Buri na daman ya zo a kalle shi ko sau ɗaya ne a san muwa muna da mahaifi.
Ni damuwa na kawai yanzu ana kallon mahaifiyarmu kamar ya ce mazinaciya ne shi, mu shegu ne. Ya je shi can zai je ya gama da Allah. Duk wanda yake magana a kanmu ya je shi Allah zai ɗaura mishi, ko akan 'ya'yan shi zai gani insha Allah. Ba za mu taɓa yafe mishi ba kuma.
To mutane ku ji tsoron Allah, gashi nan sun rayu da daɗi da wuya. Wallahi wallahi mutane bari ku ga a sa muku hoton su lokacin da ya gudu ya basu, amma mutane ku yi ta ƙananan maganganu.
Ku ta ƙananan maganganu, 'ya'yan shi ne fa, auren maman su fa ya ku ga fa yaran nan fa yanda da suka girma fa, tun suna ƙanana fa ya gudu fa ya bar su fa. Yau kwatsam aka kira aka ce wai ya mutu, mutuwar walakanci a gidan bariki, gidan 'yan iska ya mutu. Dattin sigari da aka canja masa likkafani, wallahi ko alakin wa'annan ma ba zai taɓa barin shi yayi rayuwa mai kyau ba.
Mutuwan ma kuma a gidan tata ma ya mutu.
An taɓa To tsaya, Zainabu ta taɓa kawo muku hatsi ko wani abu da take ta magana wai ni na hana ku zuwa? Ni ne nan maman Islam, ni nace ba za a zo ba. Ni nace ba za a zo ba, har wai in ji da abin da yake gindina ma ishe ni, ni me yake a gindina, asiri na a lulluɓe wallahi tallahi. Kawai dai ni dai duk namijin da zai zo ya auri mace, dama mafi yawa mazinata ne. In kika yi wayo kika ce ba za ki zanna ba, shikenan sai a barki da 'ya'ya, a sake miki 'ya'ya. An sake miki 'ya'ya, ai Allah ne mai ciyarwa. A gidan ubansu ma Allah ne zai ciyar, amma hakki akan mahaifi yake. Amma idan bai saukar da hakki ba, za su je su haɗu da Allah. Allah ya fara wallahi ba dai ku mutuwa mutuwar da za a jimanta. Wa ya damu da mutuwarsa dan Allah? Tsakaninku da Allah.
Ban damu da shi.
Gurin zaman gurin rasuwa ma kaman ba rasuwa aka yi ba.
Kaman ba rasuwa
Kaman ba rasuwa aka yi ba, ba komai. Dan Allah wannan har rayuwa ce? Subhanallah. Tuk.
Assalamu alaikum. Yanzu gashi na har ya kasance in an zo neman auren mu sai a ce mu shegu ne, amma babu komai. Kanwata kama ko ta kalle ka yanzu ba za ta, ko za ku yi a hanya ba za ta iya gane ka ba. Babu komai, har ka riga da ka rasu.
Ba iya gane ka zan yi ba, ko za mu yi kiliya so nawa ba zan iya gane ka ba, saboda ka tafi lokacin da ka tafi ba mu da wayo. Mu 'yan ƙanana ne. Rayuwa ce gashi nan yanzu ka tafi. Shikenan ya wuce, lokaci ne.
Assalamu alaikum al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya fara saka mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saka mana. Me sunanki?
Sunana Maryam.
Kefa?
Khadija.
Yaushe babanku ya tafi?
Tun ya jima dai gaskiya.
Tun muna ƙanana, tun ba mu da wayo.
Tun Tun ba mu da wayo ya tafi ya bar mu, ya tafi bariki, yanzu ya mutu a
An kira mu an gaya mana yau ya mutu.
a gidan caca.
Tsakaninku da Allah ya dame ku mutuwan shi?
Ko kaɗan.
Ko kaɗan bai dame mu.
Ina mamanku? Wani wahala ne bata sha ba?
Maman mu har surfe ta yi, ba wahalan duniyar da bata sha ta yi.
Ga su nan yara ne marayu na Allah da Annabi. Wallahi, wallahi, wallahi duk wanda zai auri mace tana kuruciyanta ya batta ya gudu, Allah Ubangiji yanzu suka fara mutuwan walakanci. Allah ka tozarta shi, Allah ka sa kar ya gama, Allah ya sa jahannaba ce makomarsa. Ya Allah, ya Ubangijin Allah, Allah ya saka wa mahaifiyarku ta sha wahala, ba wahala sai ni yarinya karama ƴar cikinta za ta zo guri na wata ran ba ta 2000, 3000, tana kuka, sirfe ta yi sirfe da hannunta, hannunta sai da ya ɗaye. Ka je ka auri mace tun da ƙuruciyarta ka watsar da ita, ga ƙarshen ka bata yi kyau ba. Allah ka raba mu da ƙarshe kirin naku.
Amin.
Na rantse da girman Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammadu, maza ba ku ga komai ba, ba burin ku ku auri mace ba, za ku aure ta ku ta zinace zinace kuna bin mata, in ta yi wayo ta san ciwon kanta ta ce ba za ta zanna ba, sai ku sake mata 'ya'ya a hannunta. Allah ne mai ciyarwa a hannunku ma, Allah ne mai ciyarwa a hannunta ma, Allah ne zai ciyar. Ga yaran nan da daɗi da wuya sun tashi sun rayu, yau an kira babansu ne mahaifinsu ya mutu, amma ba abin da ya dame su. Wallahi ni ma ina taya mamarta da murna. Wallahi ko ni yanzu aka kira da aka ce wannan karen da na aura a baya ya mutu, idan ban haɗa mutane na ɗauko DJ an yi fati ba, na yi abinci na sadakar a mutane ba, Allah ya tsine min kirin ku da a aihu da ku. Gwara a ce mutum a duniya, gwara a ce a duniya ma baka aihu ba, wallahi tallahi ya fi maka kwanciyar hankali. Ni ma yara na uku mata, ni nake ciyar da su, nake shayar da su. Allah bai hana ni ba. A dalilin yaran nan ba abin da ban gani ba, ba abin da ban samu ba, abin da bani da shi ma yanzu Allah ya mallaka min. Allah ne mai azurtawa, duk wanda kaga ya ci Allah ne ya bashi a ko ina. Rabanka ko a hannun makiyinka ne ka je ka kwata. Duk wanda ya haka dama ya saba yi a mahaifin shi. Wallahi ba abin da ba zai same ku. Allah ya kawo muku mazaje na gari.
Amin.